Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Na dawo a karo na biyu domin tambayoyin mata. So da yawa mata sukan kawo complain na cewa su duk wani abu da ake yi na mu'amalar aure ba su san ma me ake ba. Ya'ani ba sa jin duk abin da ake faɗa na jin daɗi ko ɗanɗano lokacin saduwa. Na ba da amsoshi wanda ike ganin zan iya bayarwa, to amma tambayoyin sai su ƙara yawa. To abin da za mu ce a nan shine, ke da mijinki ku ne a shahadu, ke kin san mijinki. Malamai masana ɓangaren abin da ya shafi halitta sun ba da ƙa'idoji guda huɗu. Na farko shine ɓangaren halittar ɗan adam, kowa da irin halittarsa, kowa da yanayinsa. To sai ki duba ki ga yanayin halittar ki, ke haka kike? Tun lokacin da kuka yi aure har izuwa lokacin da kike wannan ƙorafin, haka kike yin aka yi mu'amala ba kya jin komai? Duk wani abu da ake ji ba kya ji sai kaɗan kaɗan. Akwai wanda za su ce suna ɗan ji kaɗan, akwai wanda za su ce ba sa ji gaba ɗaya. Halitta kenan. Akwai ɓangare na ɗabi'a na halitta, akwai ɓangare na cuta. Akwai wata cuta ce a jikinki wadda ta assasa miki wannan, to wannan ke za ki duba kuma ke za ki shaida akan haka. Sannan ɓangare na biyu shine ɓangaren maza. Shin haka yake a halittarsa, a ɗabi'arsa, ko kuma a'a akwai wasu cututtuka da suka sa bai iya gamsar da mace? To waɗannan tambayoyi ne wanda ku da kuka yi tambayoyin tsakanin ke da miji da mata muke neman bayani a wajen ku, wanda ke kin sani idan tun farkon al'amari haka kike ba kya jin komai, to wannan ke zaki bar. A'a, ina jin wani abu daga baya ne na dawo bana ji. A'a, to akwai matsala ta wani matsala da ta faru ko ta lalura, sai a yi ƙoƙari a bincika ko sanyi ne ko basir ne ko me ya kawo ko iska ce ta shige ki, sai a yi magani. Haka shi ma namijin, a da farko yana iya gamsar da ke, amma daga baya bai iya gamsar da ke. To kin ga shi ma nan akwai matsala, ko dai yana da siga ko yana da basir ko yana da sanyi, sai a nemi magani. Wannan shine a ɓangaren wato ɗabi'a ta ɗan adam, halitta, da kuma abin da ya shafi cututtuka da suke sa namiji ba zai iya gamsar da mace ba. Sai abu na gaba shine suka ce ɓangaren training, ta ɓangaren yanda ya koyar da ke ko kuma ya saba miki, to da haka za ki miƙe. Duk macen da namiji ya saba mata da cewa a duk lokacin da zai yi kusanta ɓangarenta, daga ya biya ma kansa buƙata zai tashi tsalam ya tafi, to zai haifar mata da ɗaukewar sha'awa kamar yadda muka sha bayani. Domin sha'awar ɗa namiji tana kusa, sha'awar ya mace tana nesa. To ya kamata abu an can nasoshi wanda ƙada'an suna sarihan suna magana ne akan duk lokacin da kuka zabkewa matanku kuka biya buƙatarku, to kuma ku yi haƙuri ku biya wa matanku buƙata. Akwai waɗanda sun yi training ɗin matansu, sun ɗabi'antar da matansu da cewa su suna gama biya buƙatarsu za su tsallake su bar matansu. Sai ka ga mace ta zamanto gaya gaya ba miya, ta zamanto salaf. Duk lokacin da namiji ya zo haka za ta ji shi ba wani komai, ita ma ba ta jin komai, domin ɗabi'ar da aka tsara mata ko kuma aka tilasta mata ta tashi a haka. Wannan shine a taƙaice akan abin da ya shafi cewa mace ta ce ita ba ta jin komai. Sannan abu na gaba, akwai cututtuka da suke ɗauke wa mace sha'awa, musamman a irin wannan zamanin wanda kowa zai magana abin da zai taɓo kenan, shine ɓangaren sanyin mara. Sanyin mara yakan ɗauke wa mace sha'awa, yakan ɗauke ma namiji sha'awa, yakan taɓa nan ya taɓa nan. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai matsala ta tunani. A duk lokacin da kika sa kanki cikin tunani, kina wasu tunane-tunane ba gaira ba dalili, wanda ƙila ma ba tunanin lahira ba ko wata ko aljanna, kina tunanin makomaki. A'a, kawai ƙila za a yi miki kishiya ko kuma kishiyar ta zo ya ake ciki. A'a, ki je ki sa ma kanki wato wannan yakan ɗauke wa mace sha'awa, zai gusar mata da duk wani sha'awa da za a zo mata da shi, ba za ta ji ba. Sannan na uku, akwai abin da ya shafi ɓangaren iska, iskokai wanda ake kira aljanu ko rafanai, su ma sukan tasiri ga jikin mace. Za ka ji mace ta ce maka idan mijinta ya zo yana saduwa da ita ba abin da take ji, duk wani abu da ake ji ba ta ji, amma Da za ta kwanta ta yi bacci, ta yi mafarkin ɗa namiji, sai ta ji wani irin daɗi da ba ta taɓa jin irin shi ba. To wannan akwai matsala ta ashik, wato namijin dare, ko ashika, macen dare, wadda take biyo mutum. Wannan shi ma matsala ce da masana suka ce mace za ta iya fuskantar wannan matsalolin guda uku, ko dai ciwo, ko kuma tunani, ta ɗauke tunaninta ta kai shi wani guri, ko kuma jinnu. To wannan su ne abubuwan da za a bincika sai a gani. Ke in kika za ki bincika kuma za ki sa ki samu masana wanda suka san abin da ya shafi ilimin ɗan adam da magani, sai ki tattauna da su, a nan za ki gano matsalolinki, ɓangaren abin da yake sa ba kya samun biyan buƙata wajen mai gida, da kuma wancan abin da muka faɗa na farko, shine ɗabi'antar da ke da aka yi da training ɗin da aka baki na yanda ba za ki gamsu ba. Wannan shine a taƙaice. Allah shi gyara mana ma'auratanmu da gidajenmu. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.